A wani labarin kau da shakku, wakilin ɗan wasan tsakiyar Manchester City Ilkay Gundogan ya bayyana cewa, "Na yi mamakin labaran da ke cewa mun cimma yarjejeniya da wani kulob. Har kawo yanzu babu wata cikakkiyar yarjejeniya da muka kulla da wani kulob," kamar yadda jaridar AS ta bayyana. Wakilin na Gundogan ya ƙara da cewa har yanzu ba mu yanke shawarar inda Gundogan zai buga wasa a kakar wasa mai zuwa ba. Abin da ya fi mayar da hankali a kai shine ya wakilci Manchester City har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. A wani furucin ba da amsa da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana cewa, "Na tabbata zan kasance a nan Real Madrid a matsayin koci a kakar wasa mai zuwa. Za mu mutunta kwantiragin da nake da shi," in ji Ancelotti. "Na tabbata cewa Florentino Perez yana son in ci gaba da zama a nan, ya kasance mutumin kirki a tare da ni." Ancelotti ya ƙara da cewa, "Ina alfahari da abin da na yi a nan kuma nake ci gaba da yi." A wani labarin kuma ya bayyana cewa ɗan wasa Frenkie de Jong, Andreas Christensen, Pedri da Ousmane Dembele ana sa ran za su iya buga wasan Barcelona da za ta fafata da Atletico Madrid a ranar 23 ga watan Afrilun da muke ciki. Wani labari ya bayyana cewa yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal na siyan ɗan wasa Ollie Watkins ya samu koma baya. Arsenal za ta fuskanci mummunan rauni yayin da burinsu na siyan ɗan wasa Ollie Watkins ya samu cikas, inda aka bayyana cewa ɗan wasan yana shirin ƙulla sabuwar yarjejeniya da Aston Villa, kamar yadda jaridar Football Insider ta bayyana. Ɗan wasan mai shekaru 27 wanda kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2025, an bayyana cewa kocin Aston Villa Unai Emery yana son ci gaba da riƙe ɗan wasan a ƙungiyar. A cewar rahoton, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta shirya bashi albashin sama da fan 100,000 a duk mako domin ya ci gaba da zama a ƙungiyar. A nan kuma, a wani furuci da ya yi, tsohon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Guti ya bayyana cewa a halin yanzu fa ɗan wasa Vinicius Jr ya fi Kylian Mbappe kyau. Tsohon ɗan wasan na ƙasar Sifaniya ya faɗa wa jaridar El Chiringuito TV. Ana ɗaukar Vinicius ɗaya daga cikin fitattun matasan 'yan wasan gaba waɗanda suka ƙware wajen taimakawa a zira ƙwallaye da kuma kai hari, musamman a wasannin baya-bayan nan da ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke manyan ƙungiyoyi da dama. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa Erling Haaland yana kama da Cristiano Ronaldo a ƙwallon ƙafa, musamman yawan ƙwallayen da yake zirawa, amma Messi ya fi zama cikakken ɗan wasa. Messi yana iya taka leda a kowane gurbi a ƙwallon ƙafa, yayin da Cristiano Ronaldo da Erling Haaland su injina ne kawai na zira ƙwallaye, kamar yadda Pep Guardiola ya bayyana a taron manema labarai. A wani labari da ya tsakuro na ƙalubalen rayuwarsa, ɗan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen ya bayyana cewa, "Na tashi ina sharewa mai gidana magudanar ruwa akan ₦20. Na yi aikin yin shara a gidan maƙwabtana, kuma nakan ɗebo ruwa akan ₦80." Victor Osimhen ya ƙara da cewa, "Ina godiya da inda nake a yau saboda abin da na samu ta hanyar wasan ƙwallon ƙafa. Ta sanya ni na zama yadda nake a yau, tabbas ina alfahari da wasan ƙwallon ƙafa." Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia na son mayar da Zinedine Zidane sabon kocinta bayan ta kori kocinta Rudi Garcia. An bayyana Jose Mourinho, Jorge Jesus da Marcelo Gallardo su ma suna cikin jerin kociyoyin da ƙungiyar za ta yi zawarcinsu. Ana sa ran babban koci daga yankin Turai zai isa birnin Riyadh domin zama kocin Cristiano Ronaldo da abokan wasansa, kamar yadda CBS Sport Golazo ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana matuƙar sha'awar siyan ɗan wasan tsakiya Alexis Mac Allister daga Brighton a wannan bazarar. Sai dai Liverpool, Chelsea su ma an bayyana cewa suna zawarcin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Argentina, a cewar Fabrizio Romano. A nan kuma, a wata tambaya da aka yi wa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Vinicius Jr akan makomar Carlo Ancelotti, aka tambaye shi aka ce, "Shin kana so kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Carlo Ancelotti ya zama sabon kocin tawagar ƙasar Brazil, ko kana so ya ci gaba da zama a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid?" Sai Vinicius ya ce, "Dukkansu ina so ya zama kociyoyinsu, ina fatan haka," in ji ɗan wasan. Vinicius ya ƙara da cewa ƙasar Brazil har yanzu tana jiran Ancelotti a matsayin babban fifikonta don zama sabon kocinta.
Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan tsakiya na RB Leipzig Dani Olmo, wanda kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2024, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Aston Villa, Crystal Palace da Fulham duk suna zawarcin ɗan wasan Besiktas Gedson Fernandes, wanda a baya ya yi zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta yi zawarcin ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise mai shekaru 21 a lokacin kasuwar siye da sayar da 'yan wasa ta bazara akan kuɗi fam miliyan 40, kamar yadda jaridar Football Transfer ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ra'ayin cimma yarjejeniya tsakanin shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid da ɗan wasan gaban ƙungiyar Marco Asensio tana da kyau sosai, kuma ɓangarorin biyu suna jiran sabuwar ranar taron tattaunawa ta ƙarshe don daidaita al'amura, kamar yadda Antra Mobley ta bayyana. Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, don ƙareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakunkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar Kantin Kwari, 'Yan Tebura Mall. Taɓa adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki, 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adan ku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. Don Mai Buta ki ga kyawawan Switzerland, za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula, duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa, waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo, wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban, babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri, a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu.
Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.